Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masauraro, barkanmu da warhaka. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Amin summa amin. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Fadila na kwance a jikin Safiya tana baccinta sosai, Safira kuma tana daga gefenta tana bacci. Iya na kwance haka ma Safiya, amma su ba baccin suke yi ba. Safiya, yanzu gobe ina kike ganin za mu je? Safiya ta ce, iya, me zai hana mu je gidan matar nan da ta ba mu haya wancan karan, ta ƙara ba mu hayar wani gidan. In ya so sai mu dinga yin sana'o'i kamar da. Amma Safiya, kin san fa ba mu da jari. Kuma kina sane da halin Hajiya Sa'a, ba za ta ba da hayar gidan ba idan ba ta ga kuɗi ba. Mu kuma yanzu ba mu da ko asi. Ki tuna fa Safiya, ba mu da ko ₦5 yanzu haka. To yanzu iya, ya zami, ina za mu je? Hawayen bakin ciki suka zubo mata akan fuskarta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ina da shawara, Safiya. Safiya ta goge ƙwallon fuskarta tana sauraron iya. Me zai hana mu koma ƙauye? To iyawa muka sani a ƙauye da za mu je, kuma wanne ƙauyen ma za mu je? Banda haka, ni ba na son mu koma karkara gaskiya saboda karatun Safira. Ba na so ya lalace tunda ta riga ta yi nisa. Iya ta ce, ƙauyenmu za mu je, Safiya. Safiya ta ce, amma iya, akwai wanda za mu zauna a gurin shi ne? Safiya, mahaifana mu biyu suka haifa, ni da yaya na Sirajo. Sirajo mutum ne mai son zuciya da kwaɗayin abin duniya. Yana da mata ɗaya da yaran shi biyu. A wancan lokacin kenan. Mahaifanmu sun rasa dukkaninsu. A gurin shi nake da zama domin komai nawa ya kankane ya riƙe. Ya hana a raba gado. Kuma ni dama ba jin daɗin zaman gurin shi nake ba, saboda matar shi ba ma jituwa da ita ko kaɗan. A bisa dole nake zama da shi tun bayan rasuwar nawa mijin. Amma yanzu tun da ba mu da yadda za mu yi, dole gurin yayi Siraja za mu koma na karɓi dukiyata. Amma iya, shi abbanmu a ina ya sanki? Cewar Safiya. Sanadin wata dillaliya da ke kai masu aiki birni, ni ma na ce mata ina buƙatar aiki, shine ta min hanya zuwa gidanku. Da wannan hirar suka rufe hirar tasu akan gobe za su wuce ƙauye. Ba dan Safiya taso ba, sai dan babu yadda za ta yi. A firgice ta shigo falon nashi, ya miƙe da sauri, a zatansa wani mugun abu ne ya faru. Ban ga su Safiya ba, ina suka je? Momi ta tambayi Abba a ruɗe. Ɗan ƙaramin tsaki yayi ya koma ya zauna. Dama shine dalilin da ya sa kika shigo min haka hankali a tashe? Ni na ɗauka ma wani abu ne babba. To ni ne na kori su Safiya tunda wanda suke zama domin shi ya tafi. Momi da hawaye male-male akan fuskarta ta ce, Haba, da wanne zan ji ne? Wai da ƙaryar da kake min ko kuma da rashin Alamin? Abba ya kalle ta cike da mamaki. Eh mana, yanzu na gane wani abu. Dan na san ba za ka kori su Safiya haka kurin ba. Uncle ne ya saka ka. Wannan ya sa na soma kokonto, anya ma mutuwar su Al'amin da gaske haɗari ne ko kuwa dai uncle ne ya hallaka su. Abba ya miƙe tsaye, me kike faɗi ne haka babu daɗin ji? Ta yaya zai haɗa har da ɗan shi? Gudan jininsa idan ma kisan zai yi. Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, ya isa, ku daina raina min wayo mana. In dai ba uncle ba ne ya kashe su, me ya hana shi zuwa jana'izar ɗansa? Da farko ganin har da Halifa a waɗanda suka mutu ya sa na cire tunanin ko shi ne, saboda na san irin san da yake masa. Amma ganin bai zo ganin gawar ɗan shi ba, haka kuma yanzu ma gashi ka kori su Safiya. Ya ƙara tabbatar min shi ne ya kashe min Alamin ɗina. Ta durƙusa a ƙasa tana rabzar kuka mai tsanani. Me yasa zai min haka bayan na yi masa dukkan abin da yake so? Ya maida min yara na bare cikin gidan mahaifinsu. Ya aure ni ƙarfi da yaji. Ina yi masa biyayya duk saboda kare lafiyar yara na kwalli biyu jal, amma sai da ya kashe min aminin lahi na. Mami ta ɗora hannunta a ka tana kuka matsananci mai tarin nadama da kewar tsohon mijinta uban yaranta, tare da dana sanin sanin uncle a rayuwarta. Wayyo, ni yaushe wannan rashin adalci zai zo ƙarshe ne? Abba cike da tsananin tausayawa ya tsugunno gami da cire mata hannun da ke kanta. Ki yi haƙuri, ki daina kuka don Allah. Hakika Malik ba ƙaramin hatsabibin mutum ba ne tunda har ya iya hallaka gudan jininsa. Kin san yana da matuƙar hatsari. Ki fawwala wa Allah komai, don kuwa yanzu dalin ma tana gunshi, kin ga baki da yadda zaki.
A tsorace ta ce, "Nafisa, Nafisa ta tana US?" Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki mana, muna da zaɓi." Ko da gari ya waye, matar ta ba wasu Safiya breakfast. Bayan sun yi wanka, suka yi komai, suka yi mata godiya sosai, sannan suka kwashi akwatunansu don su koma karkara. Bayan sun fito ne Iya ta kalli Safiya. "Kina da kuɗi ne da za mu yi kuɗin mota?" Safiya ta ce, "Eh, ina da 5,000 a account ɗina. Sun daɗe ma, sannan kuma zan sai da wayata. Idan muka je can sai mu ja jari." Da wannan shawara suka ɗauki hanya. Safar ta ce, "Anti Safiya, a sai da tawa wayar." Safiya ta ce, "A'a, tawa ta fi tsada, gara a sai da ita sai na yi copying numbers ɗina a kan taki wayar, sai na dinga amfani da ita." Dukkaninsu suka gamsu da waɗannan shawarar da suka yanke. Safiya ta sai da wayarta, sannan suka je banki suka ciro kuɗin, suka wuce tasha. Mota ta cika, suka ɗauki hanyar karkara. Sanda su Safiya suka isa ƙauye, suka samu labarin ya Sirajo ya jima da rasuwa, ya bar yaran shi su takwas da kuma matar shi ɗaya. Rahane matar ya Sirajo ta tarbe su da farin ciki. Bayan sun kammala gaisawa ne Iya ta yi mata gaisuwa gami da jinjina mutuwar yayan nata ba tare da ta sani ba. Rahane ta amsa wa Iya, sannan ta ce, "Aiko kafin rasuwar shi ya yi ta neman ki bai same ki ba. Ya ce lallai a raba gadon ki a baki, da sunanki a bakin shi har ya rasu," cewar Rahane tana share kwalla. Iya ta lallashe ta, ita ma tana share kwallar. Ko ba komai ai dan uwana ne. Bayan rasuwar shi an raba gadon naku, shine kika sami gida guda. Sauran kuma nashi ne wanda yanzu ya zama na marayu. Iya ta ɗanyi murnar jin ta sami gida guda, haka masu Safiya. Iya ta gabatar da su Safiya a gun Rahane a matsayin yaran da take kulawa da su, ko mahaifinsu ya rasu ba su da kowa. Su ma Iya ta gabatar musu da Rahane. A nan Rahane ta riƙe su, sai bayan sallar la'asar Safar da Iya suka je dubo gidan don su gani. Ita kuma Safiya ta zauna da Fadila. Bayan kwana 3, Safra na tsugunna a bakin rijiya tana wanke-wanke, Safiya kuma na bakin garken shanu tana tsaftacewa, yayin da Iya ke faman surfa gero. Wata yarinya ce ta shigo da sallama, ta ƙarasa gurin Safar ta ce, "Wai antina ta ce za ki zo ki yi mata kitson?" Safar ta ce, "Eh, ki ce mata zan zo an jima kaɗan." Daga haka yarinyar ta fice. Haka rayuwar su Safiya ke gudana a karkara, inda Safra ke sana'ar kitso da ƙunshi, wanda ko da can dama ta iya. Iya kuma take surfe da daka, Safiya kuma take kula da harkokin dabbobin da suka saya suke kiwon su. A ɓangaren Dalin da ta gama damuwa kuwa ta dubi uncle ɗin ta ce, "Uncle, yau kusan sati ɗaya kenan ban ji daga ya Amin ba, sai yaushe ne za a gyara min wayar tawa?" "Kwantar da hankalinki Dalin, wayar ki zan gyaro, ke dai ki mai da hankalinki akan karatunki," ta ce da shi to kawai. Tun lokacin da abin ya faru, Uncle ya ɗauke wayar Dalin ya ce ta lalace zai siya mata sabuwa, amma har yanzu shiru bai gyara ba kuma bai saya mata sabuwar ba. A lissafin Dalin kuwa yau saura sati ɗaya barista ya dawo. A ɓangaren Arfat kuwa yana zaune a gefen mahaifin nashi, hankalin shi ya kai kololuwa gurin tashi. Sakamakon labarin da aka faɗa musu na rasuwar Halifa da Alamin tun kwanaki 5 da suka wuce. Mahaifin nashi ya dafa shi. "Kwantar da hankalinka Arfat, komai zai zo cikin sauƙi insha Allah." "Abbana, ya zaka ce haka? Alhali ban san halin da su Safiya ke ciki ba. Wai uncle ya kashe Halifa da Alamin? Ta yaya? Nan gaba ma zai iya kashe mu wallahi." Aban nashi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, idan ka tashi hankalinka ai sai ka jawo kanka wata lalurar wadda ba ma fatan hakan. Ni kaina ban taɓa kawowa uncle zai kashe har da Halifa ba, la'akari da irin so da ƙaunar da yake masa. Mu ma ba don a Saudiya muke ba, na tabbata da tuni ya nemo mu, saboda wannan ƙasar ya san ta musulunci ce, ba shi da agent ko ɗaya kuma baya harkar shi a nan. Don ta bambanta da sauran ƙasashen duniya, saboda suna da matakan tsaro sosai, shi kuma baya son saka kanshi a cikin matsala ko abin da zai sa asirinsa ya tono." Arfat ya sauke numfashi tare da samun kwanciyar hankali kaɗan. "Abana, yanzu ya za mu yi kenan? Ina ga ya kamata mu koma Najeriya don kwatar wa Dalin haƙƙinta. Wannan mara imanin zai iya kashe ta wallahi. Ita ma Safiya sai mun nemo su da izinin Allah. Yanzu ƙarshen zaluncinsa ya zo. Abbana, ni kaina na ƙaguna koma Najeriya, na je na gaya ummata take." A ɓangaren su Safiya kuwa dukkaninsu suna tsakar gida suna cin abinci. Safiya ta ce, "Iya, na yanke shawarar fara wankau saboda duk kuna sana'a, ni ba zai yiwu na zauna haka ba." Iya ta ɗago sannan ta ce, "Safiya, ki daina ma wannan batu. Ko da a ce ma za ki yi wankau, to ba za ki samu wanda zai baki ba. Ki tuna nan karkara ce, kuma a hakan ma da muke ai muna samu daidai gwargwado har mu adana wani.
Ke ce fake kulawa da duka dabbobin gidan nan, ai kuwa naki ma yafi namu. Safiya, don Allah ki daina faɗin haka, kin ji? Safiya ta gyaɗa kai kurum, tana jin ɗacin irin rayuwar da 'yan uwanta ke yi. Gani take yi duk laifinta ne a matsayinta na babba bata kula da ƙannanta ba. Safra ta lura da irin damuwar da Safiya ta shiga. Ita ma Safra sam ba ta son wahalar da Safiyan ke yi a kansu. Ta san tana matuƙar ƙaunar su. Hakan ya sa koyaushe take alfahari da 'yar uwar tata. Babban burinta shine ta ga yau ƙarshen wahalar da Safiya ke yi ya zo ƙarshe, ita ma ta samu ta huta. A ɓoye ta share ƙwalla. Bayan sun kammala cin abincin ne Safra ta miƙe zuwa kitson da za ta yi wa wata makociyarsu. Tana fita wayar da ke hannunta ta soma ƙara. Safra da mamaki ta kalli wayar. Sunan Ramadan ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Safra ta ɗan yi tsaki sannan ta ɗauka. Tun bai ce komai ba ta ce, "Ramadan, ni tuni na riga da na bada zuciyata gurin wani daban. Ka sani ba zan so ka ba, ko da kuwa na aure ka. Ka daina ɓata wa kanka lokaci." Daga haka ta katse kiran. Ramadan ya sosa mata ciwon da take so ya warke. Hawayen da suka silalo ta sa hannu tana gogewa, tunawa da halifan da ta yi. Safira ta dawo ta tarar da Safiya zaune ta kurawa guri guda ido, da alama yau ma tunanin da ta saba take yi. Ta karasa ta dafa ta. Safiya ta sauke idonta a hankali, tana tuno ya Amin ɗinta ne. Miƙewa ta yi ta shige ɗakin inda ta soma ambaliyar hawaye. Wannan rayuwa har yaushe ne komai zai zo ƙarshe? Safra ta bi ta da kallo, tana ji a jikinta kamar auren Ramadan ne zai kawo ƙarshen zub da hawaye da wahalar da 'yan uwan nata suke yi. Yau sun fito suna shan iska da yake karkarar ba wani girma gare ta ba. Bayan gari suka bi inda kogi yake don su sha iska sakamakon zafin da ake yi. Su biyu ne jal, Safiya da Safra. Sun bar Fadila ne a gida saboda an saka ta a wata Islamiyya. Tun kafin su ƙarasa kogin suka hangi wata rigar Fulani a can gefe. Sun sha kallo sannan suka ƙaraso bakin kogin. Iska mai daɗi tana kaɗa su, suna ɗan hira kaɗan-kaɗan. Safra ta ce da Safiya, "Anti Safiya, ina ga zan auri Ramadan." Cikin rashin ganewa ta ce, "Kamar ya kenan?" "Eh, Ramadan anti." Wani banzan kallo ta watsa mata. "Kar ma ki soma Safra, don na tabbata ba kya son sa. Kuma ni ba na son abin da zai ƙara haɗa ki da Abba ko yaran shi. Ko gaba ɗaya gidan ma, balle har ki ce za ki auri Ramadan. Yaron da bai da kamun kai, kin sani sam ba sa shiri da ya Amin." Safiya ta ɗan yi shiru, yanzu da gaske ya Amin ba zai dawo ba kenan? Ta tambayi kanta, ta rintse ido tana jin wani zafi a zuciyarta. Daga cikin rigar Fulani wata dattijuwa mai kyau wacce kana kallonta kaga asalin Fulani ta fito daga cikin rigar domin tana yawan zuwa bakin kogin ita ma ta sha iska. Daidai matar ta kusa ƙarasowa su Safiya kuma suka juyo don komawa, wanda ya sa suka kusa yin karo. Safiya za ta yi magana don ta bata haƙuri, sai maganar tata ta maƙale, ta zuba wannan mata idanu da tsananin mamakin ganinta a nan. Safra ce ta fara rungume ta da faɗin, "Ummi." Ita ma Safiya ta furta, "Ummi." Wacce suka kira da umman da madaukakin mamaki ta ce, "Safra, Safiya." Kowannensu na mamakin ganin ɗan uwan shi a nan ɗin. Ummi ta ƙarasa da su Safiya bukarta wacce ta daɗe tana zama tare da 'yan uwanta Fulani a nan. "Ummi, me ya kawo ki nan?" cewar Safiyan ta faɗa cike da matsanancin mamaki. Ummi ta gyara zamanta ta soma faɗin, "Wato bayan barista ya yi haɗari a mota sai muka gane lallai akwai wata maƙarƙashiya da ake ƙoƙarin yi masa. Shine Arfat ya turo ni nan, shi kuma ya fita da mahaifin shi Saudiya don yi masa magani. Ya ɓoye ni ne a nan saboda kada a cutar da ni, kuma ya hana ni fitowa har sai sun dawo. Wanda nake saka ran cikin satin nan za su dawo. Don jikin barista ya yi sauƙi sosai, haka shi ma Arfat ya zama cikakken barista a yanzu." Safiya ta ɗan ɓata rai tunawa da abin da Arfat ɗin ya yi musu, ta yi ƙwafa kawai. Ummi ta ce, "Ko kuma menene ya kawo ku rigar nan?" Safra ta ce, "Ummi, ba a riga muke ba. Cikin karkara muke zaune, yau ma Allah ne ya sa za mu haɗu, shi ya sa muka fito shan iska." Ummi ta ce, "To me kuke yi a cikin karkara?" Safra da tarin takaici ta sanar da Ummi komai, wanda Safiya kuwa tuni hawaye ya wanke mata fuska. Sam ba ta so ta ji an ce Alamin ɗinta ya rasu. Ba kaɗan ba zancen da Safra ta sanar da ita ya girgiza ta, ta yi shiru cike da jimami, ta rungumi 'ya'yan nata a jikinta tsam. "Haka yara na suka sha wahala ashe ni ban sani ba, amma kar ku damu, komai ya zo ƙarshe da izinin Ubangiji." Safiya da Safra suna jin daɗin yadda Ummi ke son su tun suna maƙota. Ta ɗauke su tamkar ita ce ta haife su. Sai dai in suka tuna abin da Arfat ɗin ya yi wa Safiya ba kaɗan baransu yake sosuwa. Sai da Ummi ta haɗa musu abincin dare sannan ta ƙyale su suka koma da cewar gobe za su dawo.
Don ba ta da lasisin fita, amma da ta bi su ta gano inda suke, ta ga Sweet Angel ɗinta wato Fadila. Za ta bari zuwa goban idan ta tambayi mahaifin Arfat sai ta bi su. Dare ya so yi sosai su Safiya suka kama hanyar komawa cikin karkara, farin ciki fal a zuciyoyinsu. Tare ne mai ƙarfi ya sarƙe shi, wata kyakkyawar 'yar fillo da ke gefen shi ta ƙaraso kan shi, yana tarin amma har lokacin bai buɗe idanun nashi ba. Zuba masa idanu ta yi ba tare da ta yi yunƙuri ba, tana kallon tsantsar kyawun da ke tattare da shi. Muryar baffan nata ne ya katse mata kallon da take masa. Mairo, ba kya cikin ɗakin ne? Kina ji mara lafiya na tari amma kin ƙyale shi? Ya faɗa cikin muryarsa ta Fulani, wacce Hausar tasa ba ta fita sosai. Mairo ta ɗauko maganin wanda tuni ma tarin da yake ya lafa. Baffa ya ɗaga labulen ɗakin, ya jikin nashi? Mairo ta ce da sauƙi Baffa, amma har yanzu bai farka ba. Baffa ya ce, kar ki damu Mairo, zai farka ne da izinin Ubangiji, ko yau ko gobe. Mairo ta ce da baffan nata, to, daga haka ya saki labulan ya cika buta don yin alwalar magariba. Mairo da yake tana fashin sallah ya sa ta zauna da matsanancin jin tausayin bakon da suka tsinta a bakin rafi tun kwanaki 3 da suka wuce, amma har yau bai farka ba. Har mai magani baffan ya kira amma bai farka ba har yanzu. Gashi akwai karaya a kafar shi ta hagu wadda ko ya farka ma ba zai iya taka kafar tasa ba. Cikin dare Safra tunani duk ya addabe ta. Yanzu tana ganin za ta amince da auren Ramadan ne don ita ce mafitarsu tunda ta riga da ta rasa Halifa. A hankali yake matsowa haɗi da buɗe idanun shi, ya yi tozali da duhu dundum, ƙoƙarin sauke ƙafar shi yake amma ina ya kasa. Nan da nan ya rikice yana son tuna dukkan abin da ya faru. A hankali komai ya soma dawo masa cikin kwanyarsa. Motsinsa ne ya tada Baffa. Ya miƙe gami da kunna 'yar fitilar kwai, haske ya gauraye ɗakin. A tsorace ya kalli dattijan Bafulatanin. Ina ne nan, duniya ko lahira? Ya tambaya. Ba kaɗan ba ya bawa Baffa dariya. Sai dai ya riƙe dariyar tashi ya ce, a duniya kake yaro, ya jikin naka? Me ya same ni? Ka ƙyale ni na je na ga Safiya ta da Dalin. Baffa ya ƙaraso ya riƙe shi. Ka yi haƙuri, akwai karaya a ƙafarka. Ina ne nan kuma, ya aka yi na zo nan? Baffa ya ce, a bakin rafi muka tsince ka da yamma tun kwanaki 3 da suka wuce. Ana ta yi maka magani amma har yanzu jikin naka da ɗan saura. Yaya sunanka ne? Ya ce suna na Alamin, yanzu yaushe zan taka kafar? Aƙalla sai nan da kwanaki 4 za ka fara takawa da sanda ma. Alamin ya furzar da iska mai zafi yana tunanin kowane hali Safiya da Dalin suke ciki a hannun Uncle, tunawa da yayi da Halifa. Ya rantse ido yana tuna harbin da aka yi masa da kalaman da Halifa ya faɗa masa na ƙarshe, dole ne ka rayu Alamin, za ka rayu domin ka kuɓutar da Dalin da kuma Safiya. Baka cancanci mutuwa a daidai wannan lokacin ba. Wani harsashin aka ƙara dokowa wanda aka so ya samu Alamin ɗin, amma da yake ya kare shi ya ƙara samun bayan Halifa a karo na biyu. Jini ya yi feshi ta bakinsa ya ɓata fuskar Alamin, ya durƙushe yana haki da ƙyar. My dad is very dangerous. Don haka ka kula da kanka kuma ka kula da Dalin ɗina. Alamin ya sauke kanshi ƙasa yana shashsheka haɗi da zub da hawaye. Kuka yake yi sosai mara sauti, tsananin ƙaunar Halifa ta rufe shi. Har gari ya waye bai rintsa ba yana faman kuka. Mai sauraro, bar mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwa mu sannan kada mai sauri, abin da nake nufi ba ni kuri, komai da sila ya samo mafari. Idan da rabonka zai zo gare ka ba mai tarewa.